Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Mansur Haruna Dandago, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin yaɗa labarai na mai girma gwamnan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma sannan ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na 'yan kasuwa na Kano ta tsakiya ƙarƙashin Alhaji Mamu Ladiyo, sannan kuma PRO na kasuwar Kantin Kwari. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabi tsira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, musamman ga ɗumbin al'umma, rasuwa da aka yi mana ta mahaifiya ga amini na Alhaji Sani Lawan Jingau, yadda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a wannan rana ya samu zarafi da zuwa yi mana ta'aziyya na wannan rasuwa. Wannan abu ya yi janyo ya nuna mana abin alfahari da godiya ga Allah ƙwarai da gaske, da ɗimbin al'umma da suka samu damar zuwa wannan guri. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da tawagarsa da suka halarci wannan ta'aziyya. To mun gode Allah, alhamdulillah.
To da me za ka buɗe mana labulen shirin a yau kenan?
To kusan shi dai wannan laban shiri bai wuce godiya ga Allah ba. Mu gode wa Allah, sannan mu gaya kanmu gaskiya. Musamman mu 'yan jihar Kano muna alfahari da al'ummar jihar Kano yadda suka nuna mataimakin gwamnan jihar Kano kara, suka nuna musu su fa mutane da suke buƙatar mutum mai mutunci, mai daraja, mai kirki, wanda zai haɗa kan al'umma. Kullum ina magana akan cewa a zaɓi shugaban da zai haɗa kan al'umma. Mun samu kanmu a yanayi daban-daban, musamman wannan zamanin. Wane ne shugaban da zai zo ya ɗauko manufa ta girmama mutane, malamai, sarakuna, attajirai, talakawa da ɓangarori daban-daban daban, a samu shugaban da zai haɗa kan wannan mutanen? In ka ɗauko ɓangaren addinai daban-daban, addini misali, ka ɗauki Kirista, ka ɗauki Musulmi, ka ɗauki 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya, 'yan Izala, ya za a samu haɗin kai, mu fahimci junanmu, mu zauna lafiya, mu yi mu'amala, kowa yi karatunsa gwargwadon basirar da Allah ya bashi ga al'umma. Kuma dama tun zamanin Annabi alaihi salatu wasalam haka ake yi. So a samu haɗin kai ga wannan ɓangaren. To alhamdulillah, dukkanin wannan ɓangarorin sun yadda za su bi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk ɓangarorin da na lissafa maka ɗin nan, da Musulmai da Kirista da waye na ɓangarori daban-daban waɗanda muke tarayya da su a jihar Kano, sun yadda za su bi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dalili, sun yadda mutum ne mai mutunci, mai haƙuri, mai zumunci, mai kirki, mai girmama mutane, mai kuma mu'amala ga kowa, mai faran-faran ga kowa, mai zuwa ɗaurin aure, mai zuwa ta'aziyya. Kowaye aka yi mai wani abu ya shafe shi, za ka ga zai ziyarci wannan, ko in baya gari ya waya ko kuma ya tura a yi. Wannan abun ya ishi al'ummar jihar Kano abin alfahari. Mu jihar Kano an san mu mutane ne masu tsantseni, masu mutunci, masu girmama mutane, masu karɓar baƙi. Su halayen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kenan. Wannan ta sa muke godewa Allah. Wannan dalilin ya sa muke so mu ba da shawara ga dukkanin 'yan takarkari. Al'ummar jihar Kano, muna kira a gare ku, haɗa kusa a sikeli, mu saka a sikeli, musamman matasa maza da mata. Wayannan bawan Allah da Nasiru Yusuf Gawuna ya ishe mu ishara, mu'amalarsa ta sa kuma me da ƙwarewar da ya a sha'anin aiki. Kaga ƙwarewar da ya a sha'anin aiki, ya riga ya riƙe ciyaman local government su uku a lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ya yi zaɓaɓɓe sau biyu, kuma an ba shi na riƙo sau ɗaya. Sannan kuma mutane suna yawan cewa sau biyu ya riƙe, a'a, sau uku ya riƙe. Sannan kuma ya yi kwamishina ita ma sau uku, ba sau biyu ba. Shi ma ya yi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kwamishinan gona sau ɗaya, ya kuma yi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kwamishinan gona sau biyu, ya yi na farko ya kuma yi, sannan aka yi masa mataimakin gwamna sau ɗaya, aka ƙara masa ɗaya ya zama na biyu. Kaga wannan ƙwarewar ta ba shi damar da za ka auna duk waɗanda suke neman gwamna a jihar Kano, babu mai wannan ƙwarewar. Wannan ce ta sa muke ganin idan Allah ya ƙaddara an ba shi wannan damar, zai riƙe jihar Kano fiye da shugabannin da suka riƙe saboda ƙwarewa. Kuma duk 'yan takarkarin nan da kake gani da waɗanda suka yi gwamnoni, gaba ɗayansu babu mai wannan kwalitin irin wannan kuma a jihar Kano. Domin misali ma, in ka riƙe minista ko ka a wata ƙasa, wani jiha ka riƙe, ka riƙe mulki a jihar ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sannan ka zo ka yi mataimakin gwamna sau biyu, wannan ya baka damar da kuma wani abin daɗin gushi, yana da ilimin addini da na boko, yana da na zamani da na addini. Wannan abun ya haɗe. Kuma kowa ya san shi ainihin kakansa shehi ne a wannan jiha, Shehi Hassan Gawuna. To duka wannan kwalitin, gidansu gida ne na malamai, gida ne na mutunci, gida ne na daraja. Wannan dalilin yake sa muke ganin cewar ga mu'amalarsa ga jama'a. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗaurin aure kamar da lissafa maka, shine ziyarar mutuwa, shine ziyarar ɗan uwansa ko kuma al'umma wanda yake da zumunci da shi.
Tun lokacin shekaru, lokacin ya shugaban karamar kuma bai riƙe abokansa, abokan mu'amalarsa ba. Wannan ta sa muke ganin idan ya samu dama za a samu karamci, za a samu mutunci, za a samu zumunci, kuma za a samu haɗin kai a jihar Kano.
Duk da wannan bayanai da kake ta yi, ambasada, a taron da ya gabata kwana-kwanan nan wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ya ziyarci wannan jiha ta Kano, jama'a ko in ce abokan hamayya, wato 'yan sauran jam'iyyu, sun ce taron naku ma bai taka kara ya karya ba, duk da wannan quality da kake ta bayyana.
Shine gyaran da muke so mu yi wa mutane masu irin wannan batun. Idan Allah ya ba da Nasiru Yusuf Gawuna, na daga cikin manufofinsa, zan lissafa maka manufofinsa. Ya lissafa wasu manufofi guda huɗu masu reshen damu. Na farko ya ce tsaro. Idan babu tsaro ba za ka iya yin komai a rayuwa ba. Shi ita kanta sallah da duk wasu abubuwa da ake, wannan ya ishe mu shara abubuwan da suka faru a baya da ainihin 'yan Boko Haram da masu satan mutanen nan da ka ga abin da ya faru gaba ɗaya, ba a iya yin komai. So idan aka ce akwai tsaro, duk wani abu da ka sani Alhaji zai samu a jihar Kano. Ya yi magana aikin lafiya. Idan babu lafiya, Alhaji, babu abin da kai za ka iya. Ita kanta sallah ba za ma ka iya yin ta ba, ibada ba ta yiwuwa. Idan a sai kuma yi magana akan sha'anin gona, kaga harkar gona dama layinsa ne, wanda ko ka gaya masa ko duk waye ma, mu ba sai mun yi kamfen da harkar gona ba. Wannan a yanzu haka akwai project project a jihar Kano wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano yake da alaƙa da su daga ƙasashen Turai zuwa su taimaka al'ummar jihar Kano. Kamar yadda na ba da lissafi a baya, an yi harkar appeals, an yi KSADP, an yi NKS da sauran abubuwa, fadama siri da waye, dukkanin shi ya kawo su jihar Kano, kuma shi ya abin da ya aka samu nasarar da aka mu dubban al'umma, sama da mutum 50,000 sun samu tallafi daban-daban daban-daban. So duk irin wannan aka samu wannan damar, za a ba da gudunmawa a kansa. So ina so in maka in gaya ma cewa shi taro mutanen jihar Kano da muke magana masu irin wannan batun, zuwan da Nasiru Yusuf Gawuna a cikin manufarsa na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da zai yi. Mu masu magana a kafafen yaɗa labarai da 'yan social media, sai ka faɗi gaskiya, sai ka yi daidai, sai an ba da ƙa'idodi a kansa. Kamar yadda mu yaransa da muke a kafafen yaɗa labarai, za ka ji mu babu wanda muke cin mutunci, ba za mu ci mutuncin kowa ba. Ƙa'idarsa ce in za ka yi kai tallan nasarorin da aka samu, kuma kakkai ƙarya. Ni da shi ya sha gaya mun cewa in za ka yi, ka faɗi gaskiyar abin da aka yi, ba burge mutane ake yi ka zo kai ƙarya ka ce ai shugaban ka yayi kaza bai yi ba. Wannan ba daidai ba ne ba.
To ambasada, wannan yana nasaba da kwana biyu muka ji ka shiru a wato kafafen yaɗa labarai.
To shi ji na shiru da kai wani abu ne wanda duk da ka Kano kuma babu yadda za a iya yi, duk abu a ƙa'idar mu mu faɗa abin da yake faruwa. Akwai buƙatar su shugabanni, idan kana bibiyar su, kana yin abu dan su san kana yi kuma su gode maka. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu, idan ka yi, in ka gode mai zai ƙara ma. Kuma sannan duk sanda kai abu har lada yake bayarwa. Misali ibada, in kai ta akwai sakamako. So mu dai ina son nuna ma cewa ainihin shugabanninmu na jihar Kano, tun da kan mai girma gwamna zuwa kansila da yake jihar Kano zuwa 'yan siyasan mu, babban abin da muke da rauni a kansa, masoyi a riƙe masoyi, masoyi a riƙe masoyi.
To ambasada, me kake so ka bayyana?
Abin da muke so mu nuna shine kai tsaye, da abin da kake yi ya kamata ka dinga samun ƙarfin gwiwa ga shugabanni da shugabannin jam'iyya da shugabannin da kake wa ainihin biyayya a kansu. Ya kamata ka dinga samun ƙarfin gwiwa a hannunsu. Kuma ta fuskar ita siyasa, kamar mu 'yan midiya da muke yawan maganganu, muke ɗauko abin alkhairi na gwamnati mu bayyana. To abin da gwamnati ya kamata ta yi mana, mu da kuɗin mu muke yi, ba gwamnati take ba mu kuɗi ba, ba kuma shugabanni. Mai girma mataimakin gwamna ba bani kuɗi yake ce Mansur je kai kaza. Ni na ga dacewar in yi tallansa, in yi tallan mai girma gwamna, in yi tallan mutuncin mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan takarar jam'iyyar APC. Idan ka kalle nan gaba ɗaya, wannan shine hidimar da mu muke ganin zami. To amma kana sa recognitions, gwamnatin ka ta girmama abin da kake yi, ta ga daraja abin da kake. In ka cire kwamishinan yaɗa labarai a gwamnati, babu wanda za ka ga ya ce da kai kaza, sai kuma waɗanda kake da alaƙa da su. To wannan abun muke so Alhaji a samu. Shi kansa mai girma ɗan takara gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, jagora na, abin da muke ba da shawara, ƙofan nan a buɗe ta. Siyasa muke, masoya ana da su bila adadin. Shi kansa bai san ɗimbin iya adadin mutanen da suke son sa ba. So abin da ake ba da shawara, a buɗe ƙofa a yi mu'amala da mutane kamar yadda aka san shi da ita. Duk wani wanda aka zo gaba aka tattare, duk a buɗe kowa izo yi mu'amala da shi. Gidan ɗan takara ka zo, mu'amala ka kira, domin soyayya ce. Ban taɓa ganin mutumin da aka mai soyayyar da aka yi da Nasiru Yusuf Gawuna ba. A so ka dan Allah, a so ka dan kana da mutunci.
A so ka dan kana da girmama mutane, a so ka dan soyayyarka da addini. Wannan abin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yake da shi, ita za ta sa ya buɗe kowa iso shi ƙauye da birni. Ni ɗin nan da gani masu Haruna Ɗandago, ɗimbin al'ummar da ban san su ba suke mun waya, da wanda suke ƙoƙarin su yi mu'amala ne sun fi wanda na sani yawa. Dalilinsa ne wannan. Saboda haka ni ina ba da shawara, ina ba a matsayinsa na jagora na shugabana, ina ƙara ba da shawara, dan Allah dan Annabi a yi recognizing duk wanda aka san cewar yana ƙoƙarin girmama wannan harka, tun daga kan ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma da 'yan midiya da mu kanmu dukkaninmu. Ba mu kaɗai za a yi mu'amala kowa. Jiya jiyan nan akwai mutumin da mun je gurinsa, abin da yake complain kenan. Dan Allah dan Annabi, mai girma mataimakin gwamna, a ci gaba da mu'amalar da aka sani, a ci gaba da girmama kowa, a ci gaba a buɗe ƙofa kowa a yi hulɗa da shi. Ɗan adam daraja ce da shi, ƙauna ce ta sa ake yi. Saboda haka kar a ce wani abu ya tare, domin lokacin nema da lokacin bayan nema duk shi ɗan adam shi ake yi wa. Wannan shine kusan ainihin shawara ta, kuma ba mun daina ba, wai mun daina ba ne ko kuma wani abu wai aka ji mu shiru, yana da alaƙa da wasu dalilai, abubuwa daban-daban. Amma dai muhimmiyar magana, lokaci yayi da yanzu ya kamata mu fito mu ci gaba da yin mu'amalan nan, mu ci gaba da tallata manufofin mutumin nan da gwamnatinmu da abubuwan alkhairin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano.
Idan na fahimci ambasada, wato kana nufin kenan a kwance ɗauri, wato rigiza a sake ɗauri.
Ko ma me duk wannan abubuwan da ake, a ba mutane dama, ɗan takara abin da aka san shi da shi a ci gaba da ɗorewa a kansa, a yage ƙofar da ta rufe a ganin shi kansa mataimakin gwamna, jama'a su gan shi nasu ne.
Idan na fahimce ka, kana so ka ce kenan wato ganin ɗan takarar gwamna yana wahala kenan tun kafin a ci gwamnati.
Gaskiya ne, ganin sa yana wahala, ba a ganin sa sosai sai ba wai mu da muke ganin sa. Ni yanzu zan gan shi ba ma neman wani appointment, kai tsaye nake zuwa in gan shi, kuma zai da ya gani zai kama suna na zo ya akai ko in mawaya, duk wannan wani abu ne daban. Amma al'ummar da suke korafi ba ma so, shi na jama'a ne. Duk mutumin da jama'a suke so, babban abin da alfahari shine ka yadda mutane su ganka, ka yadda mutane su yi hulɗa da kai. Wannan ita ce daraja, ita ce mutuncinka, ita ce mutuncin siyasa ka, domin ƙaunarka ba aka ce ana yi. Duk mutumin da aka ce ana ƙauna, ai an gaya masa komai. Wallahi ina gaya ma 'yan takarkarin nan gaba ɗaya sun kare. Taron da kake magana, ba a taɓa taro ni dai na ɗan siyasa irin wannan ba. Gurin taron filin wasa na Sani Abacha, ba Indo Stadium ba, filin wasan dam yake da al'umma ba masa katsinke. Hanya daga gidan gwamnati zuwa gurin wasan ɗumbin al'umma ne dam suke, kawai fa cewa aka yi za a bai tuta. Alhaji, muna gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da baiwa da Allah ya wa jagoran mu, kuma ni na yi imani ba komai ba ne, mutuncinsa ne. Wannan shine dalili, ba wani abu ba.
So da yawa ambasada kana ta tallan ɗan takara na gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Gaskiya ne.
Ban ji kana taɓo abin da ya shafi gida ba, wanda kuma Hausa suna cewa kowa ya gida ya bar gida, gida ya bar shi, wato ɗan takararka ko in ce 'yan takarkarinka na ƙaramar hukumar ka ta Gwale.
To, ba su kaɗai ba, ni kaga ƙaramar hukuma ta abin alfahari ne, kuma ƙaramar hukumar ta wajen guda uku ce.
Da kyau.
Na farko, kamar yadda ka faɗi, Gwale nan aka haife ni, an haife ni a Ɗan Dago Lokon Janhali. Kuma abin alfahari ita ma ba wanda bai san da ba a ciki iya bakin gwargwado. Sannan kuma inda gidana yake yanzu, inda ka zo kai rukun da ni ƙaramar hukumar Kumbotso ce, shekara ta 18 ko 19 a ƙaramar hukumar Kumbotso, kaga ɗan Kumbotso ne ni. Sannan kuma na uku, kasuwar Kantin Kwari, ita ma local government ce guda, ita ma wannan ƙaramar hukuma ta ce. Kuma duk inda kake, ni ba inda ma na fi alfahari shi irin Kantin Kwari. Kasuwar Kantin Kwari, duk abin da muka gaya wa 'yan kasuwa za su yi, manyan mu da ƙananan mu, wannan mun yi alfahari. PRO na yi su uku ko su huɗu ma ina yin PRO a kasuwar Kantin Kwari. Na gode Allah, presently yanzu haka ni ne PRO na kasuwar Kantin Kwari. Na yi zaman naka, na yi da Abdullahi Muhammad Kwaru lokacin da aka masa kwamitin riƙo, na yi da mai girma Alhaji Liti Kulkul shekaran mu 6, na yi da mai girma Alhaji Sharu Sagiru. To duka mun yi wannan zamannuka daban-daban, mun gode wa Allah, mun yi bakin gwargwadon abin da za yi. Na yi da Alhaji Baba Tumuli, duk harkar ta yaɗa labarai ne masa biyu ne musu PRO. To kaga ya zama abin alfahari, kuma zaɓen mu ake gashi yanzu haka an zaɓe ni ina PRO, muna ci gaba da yi. So duk wannan abin, duk abin da kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, wani abu ne da yake nuna maka da alaƙa da 'yan kaza. Kuma ka je ka tambayi 'yan Kantin Kwari da Nasiru Yusuf Gawuna, in muka da muka gaya musu shi suke yi, sun fito sun nuna soyayya su gare shi, sun nuna ƙauna ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan shine abin alfahari. Idan kai magana ta 'yan majalisa, ni 'yan majalisa muna gode wa Allah, muna ƙara gaya al'umma, musamman ƙaramar hukumar Gwale, a zaɓi ɗan majalisar tarayyar mu Dr. shi Lawan Kyankyan, a zaɓi ɗan majalisar jiha Bin Zubair, dukkaninsu abin alfahari. Mu jam'iyyar mun ta ce mu yi wani za mu yi shi.
Ko yana yin mu ko baya yin mu, ko yana mu'amala da mu ko baya mu'amala da mu, mu 'yan kasuwa ne, mu kuma 'ya'yan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Duk wanda zai fito takara, mu zai ba wa gudunmawa. Kuma ba ma mu ba, mu 'yan jihar Kano. Abin da yasa na gaya maka 'yan jihar Kano, ina so in gaya ma saboda al'ummar jihar Kano suna son shugaban da zai dace da amana su, za su bashi amana ya riƙe, zai girmama su, zai mutunta su. Na lissafa maka, shi yasa na gaya maka zuwan Dr. Nasir Yusuf Gawuna gwamnan Kano rahama ne ga al'ummar jihar Kano, domin za a samu canji na tsaro, na mutunci, na kuma lafiya, domin shi tsohon jami'in lafiya ne. Wannan ɓangaren abin alfahari, zai yi abin da ba a taɓa yi ba in Allah ya yarda. Ta fuskar ɗan majalisa da kake magana, a buɗu wayannan ma ba wani abin kallo ba ne ba, Alhaji. In Allah ya da ba mu da matsala. Ka ɗauko ɗan majalisa abin alfahari a jihar Kano, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, wanda shi ne da shi da Abban Ganduje, Abba Ganduje to fari mun ga da wannan ɗan majalisar tarayya. Shi wayannan guda biyun su ne suka tsone wa 'yan Kwankwasiya ido, kuma babu yadda za su yi da su. Ina so in baka tarihi akan wayannan bayan Allah. Musa Ilyas Kwankwaso, idan da wanda ɗan Kwankwasiya baya so, wayannan ne. Shi ko Musa Ilyas Kwankwaso ya yi musu fintinkau. Dalili, alkhairin Musa Ilyas Kwankwaso ba ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya da yawa sun amfani shi. Ba yana gwamnati ba, shi jihar Kano yake wa. Ya yi abubuwa da yawa a lokacin mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, alkhairi, kuɗi da gidaje da makadame, ba abin da bai wa al'umma ba. Kuma wannan tasa ake ganin girmansa ɓangaren yankinsa, Kura, Madobi, Garin Malam. Wannan abin alfahari, yana da jama'a, mun bi shi guri guri, mun ga yadda ake son sa. Kuma ni kullum ka je ina gona ta a ƙarfi, a ƙarfin nan ba wani mutum da ba APC yake ba, sai daidai kaso 90 cikin ɗarin mutanen ƙarfin APC suke, dalilin Mamman Ismail Ƙarfi, shugaban ƙungiyar manoma ta Ka'afa, ta ainihin manoman jihar Kano. Wannan hidima da yake bisa taimako da yake a ƙarfin, shine shugaban 'yan shinkafa, shi Mamman Ismail Ƙarfi. Dalili, hidima da yake wa jama'a. Yau bayan banan ba kwana 2 muka je tara wasa, ɗimbin dubban al'umma sai kallon bal ɗin nan ana idan wannan matsayi da Allah ya bashi, 'yan wannan gari suka nuna masa soyayya. To wannan dalilin ne yasa su 'yan Kwankwasiya ba san Musa Ilyas, kuma ya musu fintinka, kuma suna ji suna gani mutum biyun nan da Abba Ganduje da shi Musa Ilyas Kwankwaso za su yi ɗan majalisar tarayya a jihar Kano a kuma wannan yankunan nasu. Kuma ina tabbatar maka da abu guda ɗaya shine dai babba gaba ɗaya abin da yake damun su, hassada ce da baƙin ciki ake wa Musa. Musa kuma ya zama kan zakara, babu yadda za ka yi, sai dai kallo, sai dai kyala. Kuma alfarma annaba a gurin Allah, ɗan Kwankwasiya ba wanda ya tsana, ya yadda ma ka ci gwamnatin jihar Kano amma Musa ya faɗi saboda ƙiyayya. Kuma Musa Ilyas Kwankwaso a gaban sa yake, kuma da abin da Musa fashin baki yake yi, wannan abin ne janyo masa ya faɗo ya san waye Kwankwaso. Kuma Madobi 12 rana Musa suke, domin ya yi shugabancin ƙaramar hukuma, ya faka da Kwankwason nan a Madobin nan ba ɗaya ba biyu ba, ya kakka da shi. Kuma wannan karan ma haka za gani, Madobi zai kawo mana ita. Dalili, ɗan siyasa ne mai mutunci, mai alkhairi, mai hidimta wa jama'a. Kai kuma da kai jagoran naku dai Madobin mai yi mata, mun shiga Madobi mun je, ba abin da mu je mun yi a Madobi ba, kai tsaye ba iya zuwa Madobi. Alhaji, wannan shine abin da suke wa shi. Kuma Abba Ganduje, Allah ya masa baiwa, mutum ne mai mutunci, mai da'a, mai biyayya, kuma ya shiga cikin jama'a. To shi kuma ɗan majalisar tarayya ta Kyankyan, wanda ka sani dama kowa ya san, kaga ya gina titi a unguwar Bello tun daga farkon shekarar titin 25, ba abin da aka yi masa. Amma da ya fahimci, ka san shi gogaggen ma'aikaci ne, da ya zo ya gane me matsalar Gwale, ce akwai inda ya kamata a samu su kwalta sama da shekara 20. Kaga tun daga unguwar Bello har cikin unguwar Bello can ciki, sai da ya mutu ƙarshen titin nan, sai da ya zo musu kwalta laina kuma da drainage, sannan ya sa musu fitilu. Sannan ka dawo unguwar 'Yan Dabino, daidai gadon kai 'Yan Dabino, daga nan har police station, har Iso, har ta ƙofar gidan ɗan takara, ɗan takarar sai ya shimfiɗa kwalta, ita ma laina gibe da gefen nan an yi musu drainage. Sannan ka dawo ita ma ka buga wannan unguwar, ya shimfiɗa musu daidai wajen makarantar nan ta marigayi Bamba, aka shimfiɗa musu kwalta, ita ma sai da ta ce hagu da dama. Sannan ka je jikin asibitin Gwale, shi ma can gaba wajen Kabuga, muka je Jambulo, akwai titi da ya shigo ta makaranta wajen gidan Sammanin Fatu, shi ma aka shimfiɗa musu kwalta ta shiga. Alhaji, guri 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 kwalta yayi wadda da yawa, manyan tituna aka yi. Sannan kaga ya sa sola, ya sola daban daban daban, kowace wato mazaɓa sai da aka sa musu. Aka gina asibitoci, aka gyara asibitoci, aka sa musu kayan aiki, aka gina makarantu, aka sa musu kayan aiki. An yi abubuwa da yawa na al'umma wanda Kyankyan wannan aikin da ya ishe shi ya gode wa Allah, ya ishe shi 'yan ƙaramar hukumar Gwale su zaɓe shi. Sannan bayan wannan, babban abin da muke ba da shawara ita ce dai.
A shugabanninmu gaba ɗayansu illa nadira mu'amala da jama'a. Muna buƙata a dinga sauraron al'umma. Shi ɗan adam in kai masa abu ka saurare shi, ɗan siyasa ne kai. Shine babban burinmu da shawararmu ga shugabanni, a saurari al'umma, a yi mu'amala da su. Amma haƙiƙa 'yan majalisunmu sun yi aiki, sun yi bakin gwargwadon abin da za su iya, abin alfahari. Idan ka je Abba Bichi ka kalli, ba a taɓa ɗan majalisa irin Abba Bichi ba. Abba Bichi ya yi aikin alkhairi, ya hidimta wa jama'a. Ka ɗauko irin su Fa'iza Alfindiki, Fa'iza Alfindiki ya hidimta wa jama'a, ya yi abin da municipal ba taɓa samun wa Fa'iza ya kashi. Babban uwa uba harkar addini, dama ɗan gidan makaranta ne, ɗan malam jikan malam. To Fa'iza Alfindiki ya yi hidimar da sai dai ka gode masa, sai dai ka yaba masa. Sannan ka ɗauko ɗan majalisar Kumbotso, ɗan majalisar Kumbotso shi ma kalli kwanan nan ya raba babura sama ɗari kaza, ya raba motoci, ya raba fila, ya ba da kujerar Maka. Yana fa ciyaman na ƙaramar hukuma. So wannan abubuwa muke buƙata a yi, ita ce abin da muke kira. In ka tafi ƙaramar hukumar nan ta Ungogo, ciyaman na ƙaramar hukumar Ungogo shi ma haka yi hidiman nan ba ji ba gani, ya raba mutane abubuwa, ya gina makaranta, ya gina, ya hidimta wa al'umma a ƙaramar hukumarsa. To irin wannan
To ambassador, duba da yanayin lokaci, da me za ka karkare?
To babban abin karkarewa ta shine in yaba wa kwamanda a gida, kwamanda a dawa, kwamanda Murtala Sule Garo, wanda dafawarsa ta taimaka wa wannan APC a jihar Kano. Kusan mai girma gwamna bacci ya koma ya yi baccinsa da ake cewa bacci yake yi, baccin ma ya koma ya yi, ya ƙyale mu da Murtala, domin Murtala ɗan ƙaramin gwamna ne a jihar Kano. Zai maka hidima da daddare, zai maka da safe, zai maka da daddare. Duk abin da aka zo shi Murtala zai yi, zai je ɗaurin aure. Kuma alhamdulillah an haɗa shugabanni masu daraja, masu alkhairi mutum biyu. To jihar Kano za ta samu gwamna da mataimakin gwamna masu alkhairi. Kwamanda Murtala abin alfaharin jihar Kano ne, abin alfaharin al'umma ne. Kuma ya zama dole in gode wa irinsu Aminu Bulagwale SSA, kuma shugaban APC Media Forum Gawuna Garo. Wannan abin da kake na ƙoƙarin haɗa kan jama'a da hidimtawa jama'a ya zama dole mu gode maka, mu kuma maka biyayya akan tsarin shugabancin na APC da kake yi na Media Forum. Wannan shine babban abin alfahari, a samu shugabanni da za su dinga biyayya ga jama'a, za kuma su dinga hidimtawa jama'a. Sama da mutum 250 ne a ƙarƙashin sa 'yan APC Media Forum Gawuna Garo, waɗanda suke tallan APC, suke tallan gwamnatin jihar Kano da 'yan takarkar nan namu gaba ɗaya. Kuma mu a ƙa'idar mu shine ba maganar wake da shinkafa, ka fito sak kai tallan shugabanninmu na APC dukkaninsu, mu musu fatan alkhairi, mu musu addu'a, mu goya musu baya domin su ci zaɓe, al'ummar jihar Kano a samu canji. Alfarma annabi a gurin Allah, za a yi gwamnatin alfahari, za a yi gwamnatin da za a yi alfahari da ita, za a yi gwamnatin da za ta yi wa hidima hagu da dama, za a yi gwamnatin da za ta girmama jama'an Allah yadda.
To ai sallama da masu
To ina matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu dama, ya ba mu rai da lafiya mu wannan hidima ta jihar Kano, a samu gwamnan alfahari, gwamnan da zai hidimta wa jihar Kano, gwamnan da zai girmama jama'a da yardar Allah, da shi da mataimakinsa Komanda Murtala Sule Garo. Na gode, assalamu alaikum.
Ruwan Dare TV, gama duniya.